Azumi wata dama ce da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba wa duk wanda yake da wata cuta da ake hana shi ci ko sha na wani abu. Da yawan mutane mun ɗora su akan abubuwa waɗanda ya kamata su yi amfani da shi, wasu ma har muka ɗora su akan magunguna da za su yi amfani da shi, kuma a sanadiyyar yin azumi da bin ƙa'idojin da aka ɗora su a kai sun rabu da shi. Idan kana ɗauke da waɗannan cututtukan, maza ka nemi cikakken likita ko wani mai ba da magani wanda ka yadda da shi, ka yadda da abin da yake yi, ka tabbatar da cewa ana sha ana warkewa, ka je ya baka magani kuma ka bi ƙa'idojin a lokacin azumi, sabida lokacin azumi ba fa komai ake ci ba, kuma lokacin azumi cimar ma ba ta da yawa. To hakan ne yake iya ba da dama mutum ya rabu da ciwonsa cikin ƙanƙanin lokaci. Sai ga bayan azumi ka ji mutum yana fama da ciwo da kafin azumin, amma bayan azumi ya ce kwata-kwata ba ma ya samun ciwon komai, duk wani larura da take damunsa ya rabu da shi. Wallahi i maza ka yi amfani da wannan damar. Azumi babban nasara ce, azumi babbar dama ce ga duk wanda yake da wata cuta.